Labarina shine kamar haka. Na taso a gidanmu ni ce babba, ina soyayya tun da dai a lokacin ba ni da kamar in ce ya kowa. Ni ce babba, shekara ta 17 na fara soyayya, duk da a gida ba a sani ba. Na fara soyayya ta a ɓoye a ɓoye har Allah ya sa ya fito, tun da ɗan uwana na fara. Abin ya fara daga gida kenan. Tun muna soyayya da shi tun daga wannan lokaci har Allah ya sa na zo na gama karatu na secondary school. Sai kuma nan da nan maza suke ɓullowa wajena, wannan ya ce yana so na, gobe wancan ya ce yana so na. To amma hankali na dai gaba ɗaya hankali na yana kan wani ɗan uwa nawa, saboda da shi ne na fi sabawa. Kuma gaskiya ni ina da ra'ayin karatu ne, shi yasa ban wai tsaya yi wa maza maza lokuta ba. Na tsaya ne na amfani da lokacina wajen ganin cewa na ci gaba da karatu. Har Allah ya sa na kammala makarantata, ina samun hare-hare na maza kala-kala, amma gaskiya ban taɓa ba wani fuska ya shigo cikin rayuwata ba. To wani ɗan uwa nawa dai muna tare da shi, duk da a lokacin ba wani aiki yake yi da zai iya cewa zai iya yin aure da wannan aikin ba, amma dai ni zuciyata ta gama cewar shi take so, kuma shi ma na tabbatar da yana so na. Ana nan ana nan, shi wannan ɗan uwan nawa sai da ya ga cewar na gama makaranta kuma a gida ana yi min magana in fito da mijin aure. Sai na masa maganar cewa to gashi fa abin da yake wakana, kuma ka san da cewa an san muna tare da kai a gida. Ya ce min insha Allahu ni zan aure ki kuma da ke zan yi rayuwa. Kullum maganarsa kenan. To yau da gobe sai Allah. Wata rana sai aka tashi ba shi da lafiya, har aka kai shi ga asibiti. To kwanan shi 2 a asibiti dai Allah ya masa rasuwa. Na ji baƙin ciki sosai a zuciyata, domin sai da na ji cewar zan mako iya wata soyayya bayan wannan ɗan uwan nawa, amma sai aka sanar da ni dukkan mai rai mamaci ne. Na sa hakan a cikin zuciyata, amma ina masa addu'a ko da yaushe, domin na san ya nuna mana so da ƙauna da kuma kulawa. A haka a haka sai Allah ya kuma haɗa ni da wani inda muke soyayya da shi, kuma ya tabbatar min da cewa aure na zai yi. To gaskiya idan ina soyayya ba na iya kula ba wani namiji damar da zan yi soyayya da shi, in dai ba wannan wanda muke tare da shi ɗin ba. Muna tare da shi a haka, shi ma dai iyaye na suka buƙaci tun da dai mun riga mun saba da juna, to ya turo iyayensa. Na gaya masa abin da iyayena suka sanar da ni, ya ce insha Allahu ba matsala ba ne ba, zai turo. Kuma ya daɗa jaddada min da cewa kar na kuskura na saurari wani namiji idan ba shi ba. Na ba shi tabbacin cewa insha Allahu babu wani namiji da zai shiga rayuwata. Duk inda na fita a unguwa ina samun maza suna bi na. Wasu ma ban san su ba, kawai za a zo gida a ce in zo, sai na fito sai na ga ba wanda na sani ba ne. Har ta kai ta kama na daina fita kwata-kwata. Duk sanda na ji an kira wani, kawai na san cewa wani ne kuma da ƙudurin soyayya ya zo, kuma ni gaskiya ba ni da wannan lokaci. To ni da wannan saurayi muna tare da shi, amma ban san menene sana'arsa ba. Duk da dai ba wani abu da zan ce yana gilmawa ko na kyauta ko wani abu tsakanina da shi. Sai dai idan ya zo, ni nake iya ƙoƙari na ma na ga cewa ɗan girki ne mai masa. In abu dai ko da abokansa ya zo, idan na yi ƙoƙari na yi masa abin da ya dace domin na fitar da shi kunya. Muna tare da shi haka yana jin daɗi, yana cewa abokansa suna yabo na sosai da sosai. Daga baya ma sai na daina ganin abokan nasa. Sai nake tambayarsa ko sun samu matsala ne, sai ya ce min a'a, shi baya so a zo a dinga kalle masa mata. To a haka dai yau da gobe shi ma ina yawan samun maganganu a gida cewa na ƙi fitar da mijin aure. Gashi na manyanta, ƙannena suna ta aure, amma ni ina zaune babu aure. Abin yana damuna, duk da dai na gaya muku masu sauraro ina da sha'awar yin karatu kuma in ga na samu aiki. Ina ɗan yin sana'a dai kaɗan kaɗan haka, sana'ar hannu a gida wanda dai nake samu nake ɗan ɗebewa kaina kewa. To a haka dai kullum magana guda, 'Yan uwa cewa na kai shekaru kaza amma babu aure, shekaru kaza ba aure. Ni kuma duk sanda aka yi min wannan maganar, ina yin ƙoƙari in ga cewa shi ma neman magana domin na ji menene ra'ayinsa. Daga baya sai ta bani uzurarruka kala-kala, amma kuma kullum saboda shi ne zai aure ni, ni kuma zuciyata ta yarda da wannan, kuma na ƙi bawa kowa dama a cikin rayuwata. Akwai wani da ya zo yana ta min naci cewa shi da gaske aure, idan ma ban yadda ba to zai turo kafin ma ya fara zuwa zance. Na ce masa ya ɗan dakata tukunna, akwai abin da nake jira. Insha Allah zan ba shi dama, duk da dai abin ba a zuciyata yake zan ba shi damar ba. To masu sauraro, ina tare da shi dai har yau bai kuma gaya min cewa ga ranar da zai za mu yi aure ba. Ni kuma gaskiya ba wai ina so in yi auren ba ne wai domin kawai ina son auren. Kawai dai zan yi auren ne domin yawan maganganun da ake yi a kaina cewar na ƙi yin aure, na ƙi yin aure. Masu sauraro, don Allah ku bani shawara. Shin na haƙura na ci gaba da zama da shi har lokacin da Allah zai sa ya maganta a gidan namu, ko kuma shi wancan da ya zo ya nemi nacin na tsaya shi na saurare shi na ji shi ma da me ya zo? Na gode masu sauraro, sai na ji daga gare ku.